Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka ta bado, kashi na 16.
Yanzu ke Firdausu, tsakani da Allah so kike idan an tashi binciken aurenki, a binciko kina shaye-shaye? Shikenan fa mutum ɗaya ya binciko zancen nan ya zagaye duniya. Ƙarshe dai ya Munir ɗin shi zaki aura. Kawai ki yi haƙuri, ki bi abin da suka ce miki ɗin. Kukan ta ci gaba da yi. Abubakar ya shigo da alama ruwa ya watsa. Ya ce, ke na lura baki da hankali. Yanzu su abban ko cewa suka ki faɗa wuta ba za ki faɗa ba? Kin san halin da kika jefa su kuwa? Kin kalle su ma kuwa? Ki gaggauta neman gafarar su wallahi. Haka ta haƙura ta tafi ta kwanta a ranar tana ta sake-sake a zuciyarta. Idan ta dage da ba sa haƙuri ta san Abba zai sako, kuma da ya sako tana cewa ga wanda take so zai manta da zancen wani Munir. Wataƙila ɓacin rai ne saka shi ma ya manta da Famke. Mama ta fara da ba haƙuri, amma amsa da ta bata ita ce, wannan abin kanki kika yi wa. Ni dai ban saba Allah ba, kuma na rabu da iyayena lafiya. Wanda ya daidai ai ya sani. Abba ko bai kula ta ba, ƙarshe ma sai ya daina zama balle ta dame shi. Ta rasa yadda za ta yi. Ranar da ‘yan uwan mijin Anti Maimuna suka zo ko banda fargaba ba abin da take. Maza ne suka zo kan zancen auren nata. Babu wani shirin da mama ta yi, don duk abubuwan da aka ci aka kuma sha, Anti Maimuna ce ta ɗau nauyinsu. Firdausu na kwance akan gado banda hawaye babu abin da take. Yanzu tsakani da Allah an yi mata adalci kenan? Ba a tuntuɓe ta ba an yanke mata hukunci? A wannan zamanin dan Allah wa ake yi wa auren dole? Daga ita maman har Anti Maimuna da ta kitsa wannan abun, wa aka yi wa auren dole a cikinsu? Su da ba a wannan zamanin suka yi auren ba. Bakin sun jima kafin su tafi, don har ta yi bacci ta tashi suna nan. Bata san ƙarfe nawa ba, don ita wayarta ma bata san inda take ba. Kawai tashi ta yi ta neme ta ko sama ko ƙasa ta rasa, ta kuma kasa tambayar kowa. Yanzu da ta yi magana mama za ta hauta da faɗa sai ka ce agola. Kwana biyu ko huta ba ta yi ba, don safe idan ta tashi banda aikin gida babu abin da take. Mama kuwa tana ɗaki ba ta aikin komai sai na gasa mata maganganu. Yau ma sai da ta yi wa mama wankin kayanta, tunda hutu suke yau babu alala saboda baƙi. Bayan sallar isha ne Abba ya saka Amina ta kira ta. Gabanta sai faɗuwa yake, ba da san me Abban zai ce mata ba, dan ba magana yake mata ba. Kowa yana falo har su Amina a zazzaune. Ta samu lungu ta rakuɓe. Rabon da ta zauna a cikinsu tun ana gobe ranar da aka yi mata test ɗin nan. Wata leda Abba ya ba mama ta miƙa mata. Akan cinyarta ta ajiye mata, ita kuma ta zuba Abba idanu. Gashi nan sadakinki ne, da za an ɗaura aurenki da Munir. Muskuta ta fara yi a karo na ba adadi. Zaune take akan kujera a falon bayan ta ci kwalliya cikin wata atamfa da ta saka sau ɗaya. Ɗinkin doguwar riga ce ta zauna mata sosai, don ko babu bra za ta sa kuma ta yi mata cif. Kwallin idanunta sun fito raɗau, ga jan baki a leɓenta. Mama ce ta saka ta yi kwalliyar. Idan mutum ya kalle ta zai zaton tana cikin farin ciki da kwanciyar hankali, amma baƙin ciki ne fal zuciyarta. Tunda mama ta ajiye mata damin kuɗin nan a cinyarta, Abba ya ce wai sadakinta ne. Ta yi tunanin kuɗin aure take nufi, sai ta ji Amina ta rungume ta. Ismail ya fara tsokanarta, shi kuma Abubakar yana masa addu'a zaman lafiya. Muktar dama ba mai yawan magana ba ne. Yana yi bari na bari, ki dinga biyayya dai ina gaya miki. Kai dai an yayan kwabo, in ji mama tana dariya, har zuciyarta farin ciki take. Gwanda na gaya mata mama, Ismail ya faɗa yana ɗauke kuɗin. Ni ma dai gara na mai da hankali na haɗa kuɗin nan a kai, ƙila da na Habu za a haɗa. Wannan karan Abba ne ya dariya, ka ce shi sa ka dage da aiki babu dare ba rana. Abu ɗaya ne yake Firdausu kai kawo a cikin ƙwaƙwalwa da kuma zuciya. Ta auri wani ba Ashraf ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kam ta gama yawo. Tana nan zaune bata san kowa ya watse ba sai da Ismail ya kira sunanta ya taɓa hannunta. Ta ɗago ta kalle shi, idanunta fa yau. Kin ga mama da Abba sai farin ciki suke. Wannan auren shine rufin asirinki da nasu baki ɗaya. Ki amshe shi hannu bibi Firdausi. Ki yi addu'a kuma kin ji? Kai kawai ta gyaɗa mishi, ta tashi ta wuce ɗaki. Sai lokacin kuka ya zo mata, haka ta wuni tana yin shi. Da daddare ma shiru bacci bai zo ba, sannan babu wani abu da zai taimaka mata wajen yin sa. Har zuwa wannan lokacin kuwa da take zaune tana jiran mijinta. Abin ya mata bambara kwai, wai namiji da suna Hajara, ita Firdausi ke da miji, kuma shi take zaman jira. Sai ta shiga tunanin yadda za ta tarar da shi.
Ganin ƙarshe da ta yi mishi a ranar da suka zo visiting ne shi da Anti Maimuna, lokacin tana level 1. Shekaru 5 kenan. Har ga Allah bata tsaya kallon shi ba, ba za ta iya tuna komai game da shi ba. Ita duka duka sau nawa ma ta taɓa ganinsa a rayuwarta? Ba zai kai sau 10 ba gaskiya tana tunani. Kamar ba shi da haske, ko ba shi ba ne? Ita idan bai yi mata ba fa, haka za ta zauna da shi kenan? Gaskiya an samu matsala. Ta yaya ake so ta yi rayuwa da mutumin da ba ta so, mutumin da ba ta sani ba? Haka mutanen da suka yi fama? Sun yi ƙoƙari ba shakka. Sallama ta ji, gabanta ya faɗi. Ta kai hannu ta dafe ƙirjinta ko za ta ji sassaucin bugun ƙirjin nata. Muryar su mama ta ji suna gaisawa har da Abba. Ta gyara zaman mayafinta a kanta tana ƙara matse shi ta wajen wuya. Ta ji kamar leɓenta ya bushe, amma kuma tana jin danƙon lip gloss ɗin da ta ɗora a kan jan bakinta kafin ta zirara baƙi ta kewaye leɓen nata. Ta yi tunanin kai tsaye zai shigo, amma sai take jin hira da dariya sama-sama. Ta tashi ta leƙa ta windo. Ba ta ganin su sosai. Bayan mama kawai take hangowa don suna kusa da ɗakinsu sosai. Koma ta zauna tana buga tagumi. Ita gwanda ya shigo ta gan shi, ta ga wanda aka aura mata. Bata san tsawon lokacin da suka ɗauka a zaune ba kafin ta ji mama ta kira sunanta. Sannan ta ƙara da wata magana da bata ji ba. Bugun zuciyarta ya tsananta kafin wata murya ta saka hanta cikin ta kaɗawa. Ba don tsoro ba, sai don zurfinta. Ta rintsa idanu ta buɗe. Bata san ko ta amsa sallamar ba. Ba za ta iya ƙiyasta shekarunsa ba, ta dai san ya girma Abubakar. Ba shi da hasken fata kamar yadda ta yi hasashe, sai dai baƙin ba wulik ba ne, ba mai dauɗa ba, baƙi ne na ‘yan gayu. Kana ganin fatarsa ka san za ta yi taushi. Ta matse hannayenta waje ɗaya kamar mai tunanin za su bijire mata su kai kan kumatunsa. Muryarsa san ba ta yi kama da shi ba, saboda wani ɗan siririn mutum ne ta gani zaune a gabanta, kamar wanda baya cin abinci. Kamar ta taɓe baki saboda su masu kuɗin nan matsala ce da su. Ko Ismail da take da tabbacin ba sa samun lafiyayyen abinci irin nasu ya fi shi cika ido. Babu wani abu a tattare da shi da yake daban. Nothing stands out. Ba shi da kyau na a zo a gani, duk da cewa ba shi da muni. Sai kuma ya ɗan murmusa. Firdausi, ya kira sunanta. Har cikin cikinta ta ji muryarsa. Ta ya siririn mutum haka zai mallaki murya irin haka? Ina kwana? Ta yi saurin gaida shi. Lafiya ƙalau, ya kike? Lafiya, ta ba shi amsa tana kallon shi. Falon yake ƙarewa kallo, sai ta ji ta muzanta. Ya san shekaru sun ja rabon shi da gidan kawun nasa, amma sauye-sauyen da aka samu suna da yawa. Tun daga ƙofar gidan ya gane haka. Da kamar kore ne, yanzu kuma fari ne. Tsakar gidan ne babu wasu sauye-sauye masu yawa. Falon ne ya sauya sosai. A da babu kujera ko guda ɗaya. Leda ce a shimfiɗa a tsakar ɗakin, sai wata TV ƙarama da ke kan wani ɗan teburin katako da ba kunna ta ake ba. A nan tsakar falon ake zama a ci abinci da daddare bayan an kunna fitilar kwai da maganin sauro. Yanzu kuma kujeru ne a ciki har da kafet. Sai ya ji falon ya kankance masa. Ya san har da girman da shi kansa ya yi. Idanunsa ya mayar kan Firdausin. Kanta a duƙe tana wasa da yatsunta. Ita ma ta ɗan sauya daga ganin ƙarshe da ya mata a makaranta. Ya tuna irin hijabin da ta saka da irin takalman da ta saka. Yana tuna yadda yake biye da ita da kayan da ummansa ta tsaya ta saya mata a hanya. Ranan ma ya lura da sauyin da ya gani a tare da ita, saboda shi a 'yar ƙanƙanuwa yake tuno ta. Wata sallah ce da suka yi a Kano ɗin, tun kakarsu na da rai, lokacin baba ya tafi aikin haji. Kitson sallah aka yi wa Firdausi irin wanda yake zubowa a gaban nan. An kitse gashin ya dawo ƙwaya ɗaya, na bayan ma an haɗe shi a tsakiya. Lafiya lau ta dawo da kitson tana nuna wa kowa, sai ƙawarta ta shigo. Do tare aka yi musu kitson, amma ƙawarta ta an saka mata beads. Shikenan Firdausi ta tada bori, har da birgima, ita ma wai sai an saka mata beads ɗin. Haka aka aike shi da shi da Abubakar neman beads a unguwar. Haka suka tsaya a wani kantin sauƙi, suka zaɓo beads masu kaloli, mulmulallu da robar ɗaure su suka dawo gida. Umma ce ta saka mata su bayan ta warware tufkar da aka yi mata. Suna zaune duk suna kallo. Ita kaɗai ce mace jika a lokacin. Ana gama ta karkaɗa kai beads ɗin suna ƙara a ɗan gashinta mara tsawo tana dariya. Yanzu ko gashin nata ya yi tsayi? Ya yi ɗan murmushi. Ya makaranta? Lokacin ta ɗago ta kalle shi, kamar mamaki ne a fuskarta. An gama ko? Ya ƙara tambaya. A hankali ta gyaɗa mishi kai, kamar kunya take ji. Shi kanshi yana jin shi wani iri, Kamar a takure yake. Ya shirin bikin? Me kuke shirya? Me kuwa suke shirya? Ita ba wani shiri da take yi. Banda Hawa da ta zo ta dinga surfa mata mitar rashin gaya mata, ita kuma tana ta rantsa-rantsan abin a bazata ya zo. Sai da mama ta sa baki ta ce da gaske auren kawai zuwa yi, ba a shirya mishi ba. Ita ma Hauwan ta tambayi shirin me suke yi ita da angon. Yo, wannan shirin me take yi? Yadda kika san ‘yar faru wajen gaɓunta haka take. Hauwa ta yi alkawarin dawowa ranar Laraba, sai su yi tsare-tsaren da za a yi. Yau Asabar, saura kwana 4 ta zo ta uzura mata. Ba komai, ta ba shi amsa. Ya mata murmushi ta ƙara sunkuya da kai. If there is anything, inda akwai wani abun, just call me, kin ji? Ta ɗaga mishi kai, ya ci gaba, ki saka min lambar ki. Ba ni da waya, ta ce mishi. Har yau bata san yadda aka yi da wayarta ba. Ta tambayi mama, ta ce mata idan ta je gidan mijinta idan yana so ya saya mata. Kallon mamaki ya mata. Ya san da wuya yanzu a ce babu wanda zai gama jami'a ba shi da waya. Wataƙila wayar ta samu matsala ne. Zan iya siya miki waya? Dagowa ta sake kallon shi tana zaro idanu. Ba ta san me za ta ce ba, kuma kamar jiran amsar ta yake. Ka tambayi mama. Ya gyaɗa kai yana mata sallama sannan ya tashi ya fita. Sai lokacin ta ji numfashinta ya daidaita. Ta kwanta akan kujera. Ta ɗauka babu wani abu da ya standing out a tattare da shi. Amma murmushin shi, it's all like she's ever seen. Firdausu ta yi tunanin wayar za a saya mata, amma sai ta ji shiru. Ranar da Hauwa ta zo ta ce mata ta kira shi sai cewa ta yi ba ta da waya. To da me kuke waya? Ta ɗan yi diri-diri kafin ta ce mata da mama suke waya. Amsa to ki kira shi, gwanda a gaya mishi da wuri ya san tsarinmu. A tsakar gida ta samu mama tana ƙara baza shanyar da dawata da aka kama ta jiya, ta gaya mata tana son aron wayarta. Zan kira shi ne za su yi magana da Hauwa. Mama ta ɗauko waya daga lalitarta da ke maƙale a ƙugunta ta miƙa mata. Za ki ga an rubuta Munirin Maimuna a jiki. Saura ki abin da za ta gane halin da ake ciki. Firdausu ta marairaice fuska. To mama, ya zan yi? Ke da kika ƙware a munafurci, ai wannan ba babban abu ba ne a wajenki. Ta juya ta ci gaba da abin da take. Wani abu ya zo ya tokare wa Firdausu a makoshi, hawaye ya taru a idanta. Kamar ta maida mama wayarta ta ce ta fasa. Ba ta ƙauna ta ji mama na yaɓa mata magana. A yan kwanakin nan kuma kamar da gayya take yi. Ta juya ta goge idanunta sannan ta fara duba lambar. Bai amsa ba, tana shirin ƙara kira ta ga yana kiran wayar. Ta yi ajiyar zuciya ta amsa. Assalamu alaikum, anti. Ya faɗi cikin wannan murya tasa da ta kaɗa hanta cikinta a karo na biyu a cikin kwanaki 4. Ba ita ba ce, Firdausu ce, ta faɗa da sauri. Ya ɗan yi shiru kafin kuma ce, Firdausu, kina lafiya? Lafiya, ina wuni? Dama ƙawata ce Hauwa ta ce na kira ka za ku yi magana. Ta faɗa lokaci ɗaya tana miƙa Hauwa wayar. Ta karɓa ta saka a spika suka fara gaisawa. A gefen gado ta zauna tana kallon Hawan da ke zaune a tsakar ɗakin. Ta tankwashe kafa sai hira take kamar da can ta san shi. Ai ni ce best friend ɗinta, babu abin da ban sani ba. Akwai abubuwa da yawa da baki sani ba a kaina, Hawwa'u. Firdausu ta faɗa a cikin zuciyarta. Hauwa bata san ta iya shaye-shaye ba, bata san ta yi ciki har ta zubar ba, bata san auren dole aka mata ba, ba san mijin take ba, shi ma kuma haka. Tana son sanin nakasan da ke tattare da shi da har ya yarda ya aure ta. Dole akwai wani abin, tunda har Anti Maimuna ta yi saurin cewa zai aure ta, shi ma kuma ya amince. Allah ya sa ba wani mugun abu ba ne da zai dame ta ya cuce ta a gaba, amma dai tabbas akwai wata a ƙasa. Sun ɗan jima suna waya kafin suka yi sallama. Hawa ta bata wayar mama ta maida mata ta dawo. Kamu, yini da dina za a yi. Kin gado, dina, gaskiya ni bana son wata dina, a yi kamu dai da yini kawai. Hawa ta harare ta. Da Allah ko ni da aka yi wa aure shekarun baya an yi dina balle kuma ke. Da Allah ki daina zancen wata dina, ni bana so. Wallahi na tsani wannan dogon bikin. A zahiri kuma ita abin da zai haɗa ta da shi ne ba ta so. Wani yanka kek da sa juna a baki da wata rawa da ake ita ba ta so. Bata ma hango kanta tana yin su da shi ba. Da dai masoyan juna ne auren daɗi, amma auren dole ne za ta yi wa wannan dina? Ya yi zamansa kawai idan an kai ta ta fuskance shi a can. Na ji, shegen taurin kanki ma aka ce za a yi to rayuka ne za su ɓaci. Kamu da yini wani kala kike so? Firdausu ta shiga tunani. Ita tunda take bata taɓa tunanin wai ga wani kala ko kuma irin kayan da za ta sa ba. A hasashenta kawai rayuwar aurensa da Ashraf take hangowa. To shi ɗin ma dai ya rushe yanzu. Ba ta kuma hasaso wata rayuwa da Munir gaskiya. Abin naki azimin ne, in ji Hauwa.
Yaushe za a kawo lefe? Gaskiya Hauwa kina da tambaye-tambaye. Ni ta ya zan sani? Da kuka yi waya biki tambaye shi ba? Na manta ne, amma kin san tsabda na tambaye shi. Suka ɗan yi shiru, can kuma Hauwa ta ce, to amma dai an kusa gama haɗawa ko? Ko an gama ma? Allah sa dai kin zaɓo abubuwan arziki. Firdausu ta riƙe baki. Yanzu kayan ma ni zan zaɓi abin da za a saka min? Da fa, kina dai ganin shirman da aka sako min a na lefen. Wasu daga baya ma muka je aka canza. To dai kin san Anti Maimuna ce za ta haɗo lefen. A ƙwarai, Anti Maimuna ai ‘yar gayu ce, don haka ba ji. Da ta so ta zo ta zauna akan gado kusa da ni, ta ɗan kalli ƙofa. Ya zancen maganin mata, ni fa na taho miki da wasu abubuwa. Inna lillahi, gaskiya Hauwa ke ‘yar iska ce, tashi ki tafi. Hauwa ta ƙyalƙyale da dariya. Akwatuna seti biyu masu kyau da tsada na zamani na jere a gabanta. An kawo lefanta yau ɗin nan da safe, amma maza ne suka kawo. ‘Yan uwan mama guda biyu tun da sassafe suka zo daga ƙauye. Maƙota masu umman Hauwa da wasu ƙawayen mama sun shigo, duk kuwa da an ce abin na maza ne. Babu wani ɓata lokaci aka zauna a falo suka yi abin da za su yi. Dududu ba su fi minti 30 ba suka fito, wai har sun gama. Har mota aka bi su da lemo da snacks. ‘Yan uwan mama suka ce za su tafi, aka haɗa musu abin da za a haɗa musu suka juya suka koma. Yanzu haka daga ita sai Hauwa, Amina da ƙawayen mama a ɗaki. Amina aka ce a buɗe kaya su gani. Babban ciki aka fara buɗewa na setin pink ɗin akwati na roba. Zannuwa ne a ciki waɗanda suke cikin ledar su. Na aka riƙa ɗagawa ana ta gani. Lesuka ne da atamfofi a cikinsu waɗanda ta ji ana cewa masu tsadar gaske ne. Ba ƙaramin kaya ta samu ba, don wata ƙawar mama sai da ta dinga rangada guda tana faɗin, "Firdausi, kin samu kaya, masha Allah, yarinya kin yi goshi." Material da dogayen riguna irin a baya ko ba magana. Jakunkuna da takalma ma babban akwati mai saiti baki aka cika. Dan kunnaye da sarƙa sun fi dozin, ga agoguna da ababen hannu duk an zuba. Sai ta nutsu za ta ga kayan da kyau, har ƙasan zuciyarta ta ji daɗin kayan nan. Haka kawai ta dinga murmushi, har ta hango kanta a cikin wata atamfa an mata ɗinkin riga da skirt six pieces. Ta tuno durowa kayan Anti Maimuna wanda ke shaƙe da kaya da aka linke aka jera gwanin ban sha'awa. Yanzu ita ma haka za a je a jera mata? Sai kuma ta haɗi wani abu kamar malolo. Durowa Anti Maimuna ai kana ganin ta kaga mai tsada. Ita ko ta san ba za ta samu ko da rabinsa ba. Bata ma ji ana maganar kayan ɗaki ba. Allah ya sa dusu barwa Anti Maimunan ta yi. Kar ta je can dangin baban su Munir ɗin su zo gidanta su raina ta. Ko gidan da za ta zauna ɗaki nawa ne? Ta sani dai ba zai gaza uku ba. A ce dai akwai wajen cin abinci. Ta ƙara yin murmushi, hango set ɗin wasu mayuka da Hauwa ke juya tana murmushi tana faɗin kyau da tsadarsu. Haka gama ganin kaya aka mayar aka rurrufe aka yi mata addu'a. Wasu suka tafi banda Hauwa da ummansu. Yanzu ke Firdausu da kina da ƙawaye da an yi anko. Cewar Hauwa tana gutsuran yalan da ta dangwala a markaɗaɗɗiyar gyaɗa. Cikinta bai fi watanni 6 ba. Ba ni da su, Hauwa. Eh, matsalar kenan ai. Ke na samo mai kunshin fa. Anti mai salon mata ce za ta zo har gida ta wanke miki kafa ki kuma ta yi miki kitso. Firdausu ta taɓe baki. Da biki wahalar da kanki ba ma, ba abin da zan yi. Hauwa ta girgiza kai. Firdausi, rabuwa ake da iyaye lafiya. Ki lallaɓa ku rabu lafiya. Faufau mama ta hana ta fita kasuwa su sai kayan biki. Ta rantse babu inda Firdausu za ta je sai ranar da za a saka ta a mota ta je gidan miji. Hawa bata san dalili ba, amma ita Firdausin ta gane. Hakan yasa Firdausu ta ce da ita ta fasa yin komai na bikin. Mama ta ce kanta ake ji, idan ta ce ma mijin ya zo ya ɗauke ta su tafi wannan matsala ta ce. Kuka kan Firdausu ta sha shi. Dan me za a takura mata? Kasuwa ta ce za ta je ba wani waje ba. Wallahi Allah ba zan yi kamun ba Hauwa, ta ce da Hauwan cikin kuka. Da ƙyar Hauwa ta lallaba ta. Da kanta ta shiga kasuwa ta saya mata leshi da atamfa masu kyau ta kawo mata. Har gida tela ya zo ya gwada ta. Da aka kawo kayan ma Hauwan ta koma ta sai takalma, jaka da mayafai da za su shiga da kayan. Su Hauwa an yi hankali fa. Ta faɗa tana lakatar gyaɗa Hauwan ta kai baki. Ke me zaki yi ne? Bari ki hai. Ƙarar waya Hauwan ta katse mata sauran zancen. Ta ɗauko waya ta duba sai ta yi murmushi. Angon naki ne kuwa. Ta amsa ta kara wayar a kunna tana kiran ango ka sha ƙanshi. Da alamun zancen kaya suke yi, dan tana jin Hauwa na cewa kaya sun yi kyau, amarya ta yaba sosai. Suka ci gaba da magana da Firdausu bata gane ba, saboda kamar shi ne yake ta bayani. Ga ta nan, Hawa ta faɗa tana miƙa mata wayar tare da ƙwace roba gyaɗar. Firdausu ta karɓa ta kara wayar a kunnenta tana mai sallama da gaishe shi a lokaci ɗaya.
Tambaya ta yi ko akwai abin da ba a saka a ciki ba, ta ce mishi komai akwai. Ya mata sallama, ta maida Hawa wayarta. Shi ko irin jan magana nan da ita baya yi. Ba ruwan shi da neman ta ko ta wayar mama, tunda ya san ba ta da waya. Ya san ba sai mata waya zai yi ba ma shine ranar har da wani tambaya ta ko zai iya sai mata waya? Nan da sati 2 dai za a yi a gama komai. Ta ji gabanta ya buga.
Wannan shine ranar naka sai naka. To in ba irin waɗannan su Anti Maimunan jajirtattu ake samu a family ba, ai sai al'amura su dinga kwaɓewa. Kai madalla da Anti Maimuna da shi kansa ɗan arziki irin albarka Munir. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.